Gari ya waye.
Madalla, barkamu da wayewar gari. Muna muku lale da marhaban a zauren Gari Ya Waye na wannan safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a duk inda ake. Allah ya ba mu sa'ar shiga wannan mako da kuma tabbatar mana da albarkacin da ke cikin wannan mako. Allah ya ba mu sa'a dukkanin ayyukan da muke yi. Zuwa yanzu za mu iya cewa turka-turka akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi da sahihancin takardu ya ƙara zama wani abu na jan hankali akan shin me ya kamata a mayar da hankali a kai, shin ingancin takarda ko kuma sahihancin ilimin da shi mutum yake da shi. Abu ne mai sauƙi a tantance cewa karatun da kai na gaske ne ko kuma na bogi ne, imma a cikin gida Najeriya ko kuma a ƙasashen ƙetare, ko a Turai ko kuma a wasu ƙasashen na nahiyar Afirka. Wannan shine batun da za mu ɗan buɗe da shi. Kada kuma ku manta, a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu akwai dandalin na dabarun sana'o'i, akwai kuma Faɗi Ra'ayinka, haka zalika akwai zangon na turka-turka akan abin da ya shafi ilimin mu'amala da kuɗi, wato shirin Kuɗi Ke Magana. Ina tare da Maryama Hajiya Mairo, da ita za mu kasance a cikin shirin na wannan safiya. Dukkanin wayannan shirye-shirye da sauransu na Arewa 24 za ku iya ganin su a duk lokacin da kuke buƙata a shafin nan na ko kuma dandalin YouTube. Maryama, barka da asuba.
Ai ni da zan tashi wai na barka kawai ka karasa. Kawai ka ci gaba.
To wai kin san ƙarshen mako an ci ƙosai, an sha koko, an ci waina, an yi bacci, an ci awara, duka ina ga maki kina da san awara kenan. Maryama, ya gida?
Lafiya kalau.
Ya al'amura?
An shigo lafiya.
Lafiya kalau. Kamar ke ma an ce kin yi karatu a Cyprus ko?
Ai ba Cyprus ba ne ba, nan Kwatano ne.
Ba ruwana. Amma maganar da na wannan maganar da muka ɗauko tun farko, abin da yake kawo wannan wai a ringa maganar karatunka a yi takardun nan ma a ce suna da sahihanci, digiri, a ajiye wannan. Ni idan ma a sati 2 za ka yi karatun, ka zo kana da gogewa da ƙwarewar da matuƙar za a ɗauke ka a gurin da ake tunanin ya dace, ka cancanci ka yi wannan abun, kuma za ka iya yin aikin. In wani zai shekara 10 ya zo bai aikin da kai ba, ok, to ai shikenan, kai da kai sati ukun har ka samu wannan gogewar, ok, yayi. To amma da kin san matsalar mu ne a Najeriya, har yanzu muna matsalar Allah, Maryam, har yanzu muna da matsalar mun yadda mun dogara da certificate ne, what the paper says and not what you can do.
Amma kuma banda abinka Muhammad, ta ya za a ce karatun da aka yi a sati uku an samu gogewa?
wai mu je a haka, ai hankali ba zai ba da an yi ba.
Ba zai yi ba. Ba wata gogewa a sati 3.
Amma me kike gani wancan kallo da muke har yanzu, ba Najeriya kaɗai ba, yawanci ƙasashen Afirka, shi yasa muke da wannan matsalar. Kin san ana yawan magana white collar job, ban san daga wata kwala ɗin ko ta ban san daga ina wannan aka samu wannan abin ɗin ba. To amma rashin dogaro da abin da mutum zai iya, an fi mayar da hankali da farko irin ko interview ka je, irin turancin da kai, kin gane, irin waye da dai sauransu.
A ji ka zuba ai ko daga CV ɗinka idan aka ga wannan ana karɓa, qualifications ɗin nan ake fara zuwa a duba.
Kaɗan liƙa hoton nan a can a kusurwa, eh.
Yawwa, nan ake fara zuwa a duba, ba ruwan ba wanda zaka je tambaye ka wani skills kake da shi. Ƙarshen an tambaye ka a ce experience ɗinka na aiki, kuma ba lalle ma aiki akan wannan wanda ka zo nema ɗin ba.
Albishirinki, albishirinki Maryam, saboda nepotism, a matsalar kamar gata da muke da shi, akwai wayanda suke aiki, suke samun aiki suna kwance ma, za a ce an baka offer a guri kaza da kaza da kaza, wanne kake so?
Maybe wani aiki ne ma na daban.
Idan kika kalli abin tun farko, wannan shi kanshi matsala ne, saboda mutum ɗaya ne kila an bashi aiki da yake da ma'aiki da nasaba da abin da ya shafi kuɗi, kuma can an bashi aiki a gurin da yake da nasaba da abin da ya shafi lafiya.
Kila nan an bashi aiki da abin da inda yake da nasaba da abin da ya shafi kamar misali mu ce muhalli.
Da shi kaɗai.
Gurare ne waɗanda yake babu mutum ɗaya da yake da gogewa a guraren na uku, amma an ce an bashi offer, ya tsaya ya zaɓa, sai duba ya ga ina ne ya fi romo.
Sosai. A dama mana ina ne aka fi samun kuɗi, ina ne kuma ina ne ma zai fi huta, ba zai ma yi aikin sosai ba.
Shine.
Nan ake dubawa ai.
Akwai wannan, akwai wanda zaka ga har yanzu mutanen da suke da kwanciyar hankali. Ni ina mamaki, akwai wanda na sani, akwai wanda na sani muke yawan magana, sun ce kin je aiki ko? Ta ce ai ina ganin tun farkon shekarar nan, ina ga mun yi magana kamar a wannan shekarar da muka shigo, har watan Janairu ya kusa karewa da watan da ya gabata bata je office ba, and she's still off, she's still okay Eh, saboda 'yan gata ne.
Tana gida. Kuma tana karɓan salary ɗinta.
Of course, of course, ba ita kaɗai ba, akwai mutane da irinsu da yawa.
Lallai.
Wani yana aiki a Abuja amma zai iya miki wata 2 a Kano bai je Abuja ba, kuma salarin sa yana shigo, amma sun fi kowa korafi in aka yi fashin albashi.
Bai je Aikin su ku a rarrankwashe su.
A ba a rankwashe su ba, a bibi haƙƙin da ke kansa, rankwasa kaɗai ba to, amma ko da kin kika ce rankwasa na gane.
A to dama kuma ai In ka duba kuma gwamnati tana iyaka bakin ƙoƙarinta, zaka ga ana dubawa irin wa'annan din, ana samu ana tacewa, ana tankaɗewa, ana rerayewa.
Allah, ban yarda da zancen iyaka bakin ƙoƙarin da kike ba.
Ka yadda da ni.
Kin sa abin da ya sa ban yarda ba? Duk wayanda kike ganin suna irin wayannan abubuwan, kika bincika, mutane da suke da gata a gwamnatin. So yan gatan gwamnatin kuma su ne wanda gwamnatin ba ta tabawa.
Haka. A ba za a taɓa.
Idan har za mu fara yin aiki domin ƙasa, saboda ƙasa, fi sabilillahi, shine za ka yi aiki ba sani ba sabo, babu kai dan uwana ne, kai ɗana ne, a'a, ka cancanci ka zo a gurin ne. Amma wannan kamar mafarki ne, wani zai ringa gama kai malam a Najeriya da muke, ko kuma barin ce muna cewa Najeriya ne, amma a yawanci ƙasashen da muke da su na duniya, wasu ba ma a nahiyar Afirka din ba, wannan abubuwan ba sa faru. Amma gaskiya mu dai a nan mun fa gani a zahiri, saboda nan muka sani. Shi yasa muka fi magana akan haka.
To ai baka sani ba yauwa kamar yadda ka faɗa, nan ka sani, nan kake gani, amma ni sai in ga wannan abu ne da ya shafa kaf duniyan nan. Ba a rasa dole akwai nagari, amma ba a rasa dole dai ɓataccen nan a cikin nagari. Sai nake ganin kamar ko ina ka je ma zaka iya samun irin, sai dai na wani ne ya fi na wani fitowa.
To, namun da ya yi tsanani, amma ina za ki mamaki a ce ki je nahiyar Turai misali, Maryam, a ce kawai mutum yana zaune saboda dan wani dan prime minister ne ko dan waye waye, shi ba ma ya bada offer ba, ba shi offer ba, shi yake raba offers.
Ko ba haka ba? Eh wallahi da gaske ne.
Ko ma ake saidawa ma, ai ana sayarwa.
Ana saidawa.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'inmu. Yau shirin zai dubi a zuwa ga instability of dollar and how it affects Nigerians, wato rashin daidaituwar farashin dala da kuma yadda take shafan mu a matsayin mu na 'yan Najeriya. Bakon namu kamar kun san shi, sananne ne a gurin ku, muna tare da Dr. Abdulrazak Fage. Dr., barka da shigowa.
To, salamu alaikum.
Fatan an shigo lafiya.
Ya aiki?
Ya aiki, al'amura?
Alhamdulillah.
Kamar yadda na buɗe shirin, maudu'in namu zai dubi zuwa ga dala. In muka tsaya muka duba rayuwarmu ta Najeriya, abu biyu ne yake taɓa mu: farashin mai, farashin dala. To yau za mu yi dubi zuwa ga dala ɗin nan. Tambaya ta farko shine, menene yasa komai namu na Najeriya yake tafiya da dola? Misali, idan dola ta tashi, farashin abubuwa ya tashi. Idan dola ta sauka, farashin abubuwa ya sauka. Mu da ba 'yan Amerika ba, muna amfani da naira. Ta yaya ake yi dolar nan take tasiri a kanmu misali?
To, na so ka kalli abin ta ɗaya gefen. Maimakon a ce rashin tabbaci ko rashin daidaito na farashin dala, ba wai farashin dala ba ne yake da rashin tabbaci ko rashin daidaito. Farashin naira ne ba shi da tabbaci. Ita dala tana nan so tari, dala tana nan bata canza ba a kasuwar duniya, amma farashin naira ne yake yin ƙasa. To sai mu ɗauka cewa dala ce take canzawa, amma in ka kalli dala ka duba da yadda take da sauran kuɗaɗe na ƙasashen duniya, sai ka ga suna nan daidai inda suke, naira ce take yin ƙasa. Dalili da yasa kuma da yawa idan aka samu sauyi na farashin naira zuwa dala muke ganin abin yana taɓa mu, saboda akwai na farko akwai dogaro da dalar, musamman wajen cinikayya tsakanin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Na biyu kuma, da yawa kuɗin shiga da muke samu daga ƙasashen ƙetare, ko dai a hukumance a gwamnatance idan an sai da man fetur, ko kuwa a ɗaiɗaikun 'yan kasuwa idan an sai da kayayyakin amfanin gona ko kayayyakin masana'antu da wasu muke iya fita da su, da yawa kuɗin su ma suna shigowa ne a cikin kuɗin dala, ba kuɗin sauran ƙasashe ba. Saboda haka wannan ya jayo mana dogaro da wannan dala ɗin. Duk lokacin da kuɗin mu ya karye idan an kwatanta shi da dala, sai farashi yakan ƙaru mu kuma na abubuwa, musamman dukkan abubuwan da ake siyowa.
Wasu lokutan muna tunanin cewa akwai kayayyaki da ake yin su a Najeriya, ko ma kayan noma ne, wanda muna ganin wasu mu suna ganin cewa ai su ba su da alaka da dala ta kai tsaye. To, ko ba su da ita ta kai tsaye, akwai abin da muke kira a tsari na tattalin arziki a exchange rate pass through, ma'ana yanda musayar kuɗi na ƙasashen ƙetare yake shigowa ya taɓa kusan duk abin da kake tunanin ma ba zai taɓa ba, yana taɓawa. Saboda me? Idan ya taɓa farashin kayayyakin masarufi, idan kana tunanin misali an noma shinkafa ko an noma dawa ko an noma doya a Najeriya ko a Kano, to watakila sinadaran da aka yi amfani da su wajen noman, ko irin da aka yi amfani da shi, ko takin da aka yi amfani da shi, sai ka ga shi kuma an siyo shi ne daga waje, kuma an yi amfani da dala.
An siyo su daga waje. Daga waje.
To, ta nan sai ya shigo ya taɓa ta. To amma da yawa hankalinmu baya kaiwa kan wannan.
Kwarai da gaske. Baya kaiwa wannan tunanin.
Muna duba ne ga abin da dala take tabawa kai tsaye.
Kwarai da gaske, na gane. To, akwai wani hanyoyi misali da za a iya daidaita wannan farashi na naira misali?
Akwai hanyoyi da dama da ake daidaita farashi na kuɗin ƙasa.
Kamar wa'inne?
Muna ganin yadda wasu ƙasashe suka yi. Da yawa matakan guda biyu ne. Shi musayar kuɗi, ko dai ka ɗauki abin da ake kira fixed exchange rate, ma'ana ka dubi kuɗin wata ƙasa sai ka daidaita shi da naka, kamar yadda muke cewa a yanzu misali a kasafin kuɗi da aka yi na wannan shekara, a ce naira 750 dala ɗaya. Ana kiran shi pegging ko fixed exchange rate, ma'ana ka yi musaya ka bashi wani takamaiman farashi wanda da shi za ka yi amfani a hukumanci. Ko kuma kamar wanda muka dawo kuma lokacin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, watan shi ɗaya da hawa karagar mulki, ya ce a koma abin da ake kira floating exchange rate ko flexible exchange rate, ma'ana yanayin da za a bar kasuwa ita kuma ta sama wa kuɗin ƙasa farashi.
kanta farashi da Kanta, ƙwarai.
To, sunan shi muke yi yanzu, amma matsalar mu a Najeriya, duk wanda aka ɗauka ba a yin shi a yanda aka tanade shi. Da can da muke yin shi fixed exchange rate, ma'ana gwamnati take yin kuɗi ta ce ga farashin naira a dala, da shi za a yi amfani a hukumance. Matsalar da ake samu shine duk lokacin da ka ɗauki kuɗin wata ƙasa ka ce za ka kwatanta shi da naka, kai wa naka farashi, to idan alƙalma na hauhawar farashi da ake kira inflation na tsakanin ƙasashen guda biyu ba daidai suke ba, to fa akwai matsala. Dole za ka rinka samun matsin namba, sai ka rinka karya darajar kuɗinka, ko kwa dai ka rinka ƙara kuɗin ruwa a ƙasar ka, wanda shi kuma yawan ƙara kuɗin ruwan zai janyo al'umma su kasa karɓar bashi da za su je su yi sana'o'i.
Saboda interest ne yayi yawa.
Wannan kuma zai To, wannan kuma zai janyo taɓarɓarewar al'amura na tattalin arzikin ƙasa. Lokacin muna fixed exchange rate shi muka fuskanta. Yanzu da aka dawo floating, matsala biyu muke fuskanta.
Floating.
Na farko dai, kasuwar da aka ce an kai ta, ba fa kasuwa aka kai ta ba. A babban banki ne ya kirkiri tashi kasuwa da yake kira importer exporter market, ya kai ta wannan. Saboda haka shi babban banki na ƙasa shi yake da alhakin ya ɗaga darajar ko kuma ya karya darajar naira.
Ko ya sauke.
Kenan ba kasuwa bace take mata wannan. Matsala na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ko da kasuwar muka kai, duk lokacin da ƙasa ta ce za ta yi floating exchange rate, to idan aka samu matsalar rashin daidaito na farashin kuɗin, na farashin canjin ko musayar, to abu ne mai wahala ka iya shayo kan shi. Saboda me? Baya hannunka, ya bar hannunka ya tafi wajen kasuwa. Waɗannan su ne matsalolin da suke tattara. Sai kasance kuma muna cikin ƙasashe da suke fama da katutu na bashi. A yanzu haka wannan kasafin kuɗi da muka yi, ana ganin cewa kamar an rage adadin bashin da aka ciwo akan na bara, amma dai ya yi yawa.
Kwarai da gaske.
Ga da yawa kaso 45 cikin 100 na kasafin kuɗinmu na wannan shekara da muke ciki na biyan kuɗin bashi ne. Saboda haka basussuka nan da suka taru sai ya janyo farashin naira ko daraja ta naira take ta yin ƙasa. A yanzu a shekarar da ta gabata, shekara ta 2023, naira ita ce kuɗi ta uku da tafi kowanne kuɗi samun karaya da taɓarɓarewa a duniya.
A duniya.
Idan ka cire kuɗin ƙasar Lebanon, pounds na Lebanon, ka cire lira ta Turkiya, sai fa Najeriya. Akwai su Angola, su Malawi.
Su Zimbabwe ma yanzu suna Masu suna masu
duk su Zimbabwe. So wannan kuma duk idan ka duba gaba ɗaya, da Lebanon da Turkiya da Najeriya da Malawi da Angola, suna da wata alama guda ɗaya, ma'ana abinda muke kira debt to GDP ratio, ma'ana irin tarin bashin da yake kan ƙasa Idan aka kwatanta shi da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, Ya yi yawa.
Tattalin arzikin ƙasan. Yayi yawa.
To duka muna da wannan matsalolin.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan yana tasiri wajen ci gaba da taɓarɓarewar darajar naira. Sai kuma gwamnati da suke amfani da abin wajen samun kuɗi.
Da Dr. Abdulrazak Fage, inda muke tattauna rashin daidaituwar farashin dala da kuma yadda yake tasiri akan mu 'yan ƙasa 'yan Najeriya. Dr., barkanmu da dawowa.
To, barkan ka dai.
So kamar yadda kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ka ɗauko bayanai na datse ka, ban sani ba ko za ka ɗora daga nan ko kuma akwai ko kuma in tafi tambaya ta gaba.
To, abin da dai dama ake magana shine a katutun bashi ya taimaka wajen taɓarɓarewar ƙarfin naira, kuma shine abin da ya faru a sauran ƙasashen nan da muke tare da su. Idan ka ɗauke Yawa, idan ka ɗauke ƙasa ɗaya daga cikinsu wadda kamar ita Lebanon, shine abu ya fi kaso 15% ba, amma irin su Turkey za ka ga ya kai kaso 80, kaso 70 da wani abu.
Turkey da su Lebanon.
Najeriya yana kaso 30 da kusan bakwai a yanzu.
Bashi kenan?
Eh, nauyin bashi a dai in ka kwatanta shi da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar.
Nauyin bashin. So Turkey ma sun fi mu nauyin bashi.
Su Turkey a kusan sun gina ƙasar su ne da bashi, matsalar da suka samu kenan. Saboda haka a yanzu sai ka ga suna gaba gaba a ƙasashen da suke da hawa farashi. A hawa farashi alƙalman suna kai kaso 70 zuwa kaso 80% a Turkey. Duk kukan da muke har yanzu a kaso 29 da wani abu muke. To amma su kuma suna ɗaukar matakai na rage wa al'umma raɗaɗi da tsari mai kyau da ya fi namu tsarin. Shi yasa za ka ga tare da wannan matsalar amma suna yin rayuwa da ta fita mu al'ummar ƙasar.
Kwarai da gaske. So doctor, mu in muka tsaya mu ƙara mai da hankali kan wannan abin dola ɗin nan, ta yaya wannan hauhawan farashin dalar nan take iya tasiri a misali akan ƙasa da kuma cinikayya da kasuwanci da sana'o'i misali?
Wato babban matsalar kamar ƙasa kamar Najeriya, wanda ƙasa ce mai tasowa, ba mu riga mun samu bunƙasar masana'antu ba.
Mu ce developing.
Wannan abin yana da matsala yanzu a kanmu. A tsari idan kana so ka samu masana'antu su ƙarfafa, dole kana buƙatar ka siyo manya-manyan injina. Manya-manyan injinan nan suna da tsada a irin ƙasashen su Amurka, su Japan, su Germany, wanda za ka zo ka yi manya-manyan masana'antu da za a rinka sarrafa abubuwa da yawa, ana amfani da shi a ƙasa kuma ana fita da shi ana samun arziki. To amma a yanzu zai yi wahala masu kuɗinmu ko a gwamnatance mu iya siyo wayannan manyan. Misali a ce ma wani injin ya kai dala biliyan 1, biliyan kaza, biliyan kaza. To tsarin da ake yi na tattalin arziki don ka shayo kan wannan matsalar shine ka ma yi overvaluation of your currency, ma'ana ka ba wa kuɗinka darajar da ma bai kai ba.
Bai kai ba.
Misali a yau sai mu ce mun maida naira 100 dala 1 kenan. Idan akwai inji da zaka siyo na dala biliyan 1, na dala biliyan 1, idan a naira dubu dubu ne, ma'ana naira tiriliyan 1 kenan zaka siyo shi. To da zarar ka ce Ka yi overvaluing currency ɗinka, to fa za ka raba kuɗin nan so 10 ne ko so 100.
ka yi overvaluing.
Misali idan daga naira 1000 ne zuwa naira 1, maimakon a ce kana buƙatar naira tiriliyan 1, To naira biliyan 100 kake buƙata ka je ka siyo wannan injin.
Tiriliyan 1. Wannan
Kawai da tsarin wannan tsari na tattalin arzikin, tsarin policy din na overvaluing, idan aka yi shi a farko a yanzu, sai a siyo duk irin wasu injina da wasu kayan aiki da ake buƙata.
Da ake buƙata.
Daga nan zuwa shekara ɗaya biyu a zauna da 'yan kasuwa a yi tsare-tsare da bankuna su ba da bashi. Alabashi idan aka zo aka fara production kuma za a rinka yin samar da kayayyakin da sauƙi da arha. In aka fara a hankali a hankali sai ka rinka rage darajar kuɗin har sai ya zo Saboda mai Lokacin da ka samar da kayan da zaka fitar da su ka siyar, sai ka rage kuɗin shi, domin me?
sai koma yadda yake da. Misali?
Kayan da kake sarrafa a ƙasar ka sai su samu kuma daraja a waje, a iya zuwa a siya, sun yi arha. Idan ka bar kuɗinka da tsada, ba za a zo a siya ba. To amma a yanzu da baka siyar da komai sai mai, yanzu kamata ya mu bawa kuɗin daraja da za mu iya siyo kayayyaki arha daga waje, sai mu zo mu fara sarrafe-sarrafe, alabashi daga baya sai su kuto. Amma a wannan yanayin a ce farashin ko kuɗin ƙasa yana taɓarɓarewa, abin da muke tsoro shine, na manta akwai ƙasar Argentina, ita ce ma ta biyu a taɓarɓarewa kuɗin.
Taɓarɓarewar kuɗin.
Yawa, su ma kuma bashi ne musu katutu sama da kaso 77%. Argentina sai da kuɗin su ya taɓarɓare a baya a shekara ta 1990 da wani abu, sai da suka dawo suka ce to daga yau duk peso ɗaya na Argentina yana daidai da dala ɗaya ta Amurka.
Su ma suka yi overvaluing ɗin kenan?
Wannan sai da ya warware musu matsala. Sai suka yi, sai da ya warware musu matsalar su tsawon shekara 10. Amma daga baya wasu dalilai sa suka zo suka canja wannan tsarin, kuma yanzu suka ƙara afkowa cikin wannan yanayin.
cikin wannan matsala.
To dole ne sai ka kalli zamani. Kuma mun ga misali mun gani a Rasha fa, ko shekara 2 ba a yi ba, a lokaci ɗaya Amerika ta sa musu takunkumi da sauran ƙasashen duniya na Turai, kuɗin ƙasar su ya zabge daga Daga rubles 53 dala ɗaya sai da ya kai rubles 154 dala ɗaya. Amma suna ɗaukar matakai guda biyu a cikin sati 2, sai da ya dawo ya fi ma kafin wannan lokacin daraja, sai da ya dawo rubles 51 dala ɗaya. Matakai biyu suka ɗauka. Suka ce kuɗinsu yanzu za su mai farashi ne da gold. Duk rubles 5,000 shine daidai da kilogram 1 na gold.
Na gold.
Dama kuma gold shine ainihin kuɗi. Duk wani abu da ake amfani da shi na kuɗi kawai ana amfani da shi ne, amma ainihin kuɗin shine gold.
Gold shine asalin Ƙwarai da gaske.
To da suka ɗau wannan matakan kuma suka ce duk wanda zai siya gas a ƙasashen Turai ya zo ya siya da kuɗin ƙasarsu, sai suka janyo aka ƙara buƙata ta kuɗin ƙasarsu.
Buƙatan kuɗin
Wannan matakin biyun fa suka ɗauka, har yau gashi nan kuɗin su yayi stabilizing. To mu ma duba za mu yi muga ina ne muke da dama da za mu iya amfani da ita domin mu ɗabbaka darajar kuɗin ƙasar nan. Amma idan muka tafi a haka, yanayin da ƙasar nan za ta shiga fa abin tsoro ne.
Ƙwarai da gaske.
Abin tsoro ne.
Ƙwarai da gaske. Wato dokta, wayannan matakai guda biyun da ka kira matakai ne wanda ya kamata amfani da su, amma in muka tsaya muka duba ƙasa kamar Najeriya, a duk sanda misali aka yi yunkuri na kawo wani abu da zai kawo canji, akan samu sabotage daga cikin system din, wanda kamar yadda ka faɗa da akwai wanda abin yana amfanan su cikin gwamnati ƙwarai ko gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu wayancan injinan da ka ce misali a kawo domin a yi inganta masana'antu, akwai wayanda ba za su so hakan ba saboda nasu masana'antun za su tsaya ko kuma za a kawo musu kishiya da sauransu. Ya kake ganin za a iya shawo irin wannan matsala misali?
Wannan ba matsala ba ne. Ai ko su masu masana'antun ai za a iya fara da su. Ai sai yasa na ce sai gwamnati ta kira masu masana'antun da 'yan kasuwa, sai a zauna da bankuna da za su ba da bashi. Kowane a yi tsarin da ba wanda zai ga cewa an cutar da shi, domin mai gina ƙasa ake so a yi. Kuma duk ƙasashen da kaga sun ci gaban, wai ba su da irin wannan masu maƙarƙashiya ko masu son zuciya ko masu ƙasa da faɗi, duk akwai. Matsala ɗaya ce kawai, idan kai ta fito ƙarara za a hukunta ka.
Ƙwarai da gaske.
In dai har an same ka da hannu za a guto. A Najeriya hukuncin ne ba a yi.
Ƙwarai da gaske. Zuba da yanayin lokaci, doctor, a gurguje, yana da buƙatar mu 'yan ƙasa mu canza tsarin rayuwarmu a matsayin shawara kenan, duba da yanayin da rashin daidaituwan farashin dalar take a yanzu.
To yana da kyau idan ka ga abubuwa suna taɓarɓarewa ka tsaya ka yi karatun ta natsu, ka canja tsare-tsare na rayuwa. Amma dai matsawar muka tafi a wannan tsari da ake babu wani sauyi ko wani rage tsawo da za ka yi na rayuwa ka sha.
Tsarin da ake ciki,
Ba dole ne sai an dawo an fuskanci lamarin, an yi tsare-tsaren da ya kamata, an yi gyaran da ya kamata ƙasa ba za ta ci gaba ba.
domin a samu a tsira.
Kuɗin ƙasa kullum yana taɓarɓarewa, kullum mutane suna ƙara zama fakirai.
Fakirai ƙwarai.
Talauci ma yanzu tun ana magana talauci, yanzu magana yunwa ma ake ta fara addabar al'umma.
Yunwa ake. Ƙwarai da gaske.
Ba zai yi wa al'umma su tafi haka. Dole ne ya kamata a fito a yi gyaran da ya kamata, ba a ci gaba da sa gwamnati ido ba.
Kawai ana jiran ikon Allah.
Saboda gwamnati su samu suke a wannan tsarin, bai shafe su ba. A yanzu haka a kasafin kuɗi na wannan shekarar sun tsara cewa gwamnati za ta samu ƙarin kuɗi daga man fetur ko ƙarin kuɗi daga akan shekarar da ta gabata da kaso 78, 87 cikin 100. Shine abin da kuɗin gwamnati zai ƙaru.
Kusan double kenan.
Kuma da yawa tsarin ƙarin kuɗin nan zai fa taho ne fa ta hanyar karya darajar naira.
Kaga su suna ƙara amfana, talaka kuma na ƙara shiga.
A wancan kasafin kuɗin naira 433 dala ɗaya, yanzu naira 770. A yau a kasuwar CBN ɗin ma naira 902 ce. Saboda haka kullum kuɗin da suke samu na shiga ƙaruwa yake, amma al'umma suna ƙara shiga cikin talauci.
Karuwa yake, ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya sa masu ruwa da tsaki sun ji kuma za su ɗauki matakin da ya kamata domin mu shawo kan wannan matsala.
Abin da ya shafi farashin dala, har yanzu mun kasa gane dalilan da suka sa, duk da masana tattalin arziki kamar yadda aka mana fashin baki za su iya baka dalilai na nan da can. Abin tashin hankali a ce a lokaci ɗaya dala ta haura abin da ya kai kusan 1,000 da tana neman ta shafo da 400, wato kusan ninkin ba ninkin, kusan har da ƙarin kusan 1,000 akan farashin ta da muka sani a 'yan shekaru kalilan da suka wuce.
Ƙwarai da gaske.
Abin yana da ban tsoro matuƙa, musamman irin tasirin da yake da shi akan kayayyakin masarufi, wanda kusan kowa dole duk inda kake, duk ƙarfinka, duk daɗin da kake ji, kana ji a jikinka.
Sosai ma kuwa, duk daɗin da kake ji, duk rashin daɗin da kake ji. Gashi yanzu an kwanta Idan ka kwanta tana farashi kaza, sanda zaka tashi wayewan gari sai a ce maka ta koma farashi kaza.
A dama in ka baka jin daɗi, ai dama kana ji a jikinka.
Abin ma yanda yake sauri sauri, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, abin ya zama abin tsoro. Gashi yana tattaɓa mana harkar.
Wani abin da zai baka dariya ya baka tausayi shine akwai wanda kuma suke dogaro da an ma siye ta an aje ta, jira ake ta harba din. Shi in ya harba din, ya tashi ga ta harba din, zai ce to alhamdulillah ko mutu.
A sai da ita. To.
Saboda shi zai sai da tashi zai samu riba.
Kwarai, akwai sosai Sosai. A kullum magana ake ta magana policy, alƙawura. To muna sa rai dai mu gani, tunda gwamnati aka yi mata uzuri, kuma wannan mai tata ta ce A farkon kamun ludayinta ne, ba mu sani ba kafin a je ƙarshen wato shi asalin kwanon ko kuma ce moɗan, za mu iya ganin kila an sami sauyi, amma abubuwan gaskiya suna da tada hankali.
Gaskiya. To Allah ya sa. Sosai, ƙwarai da gaske, tun da ai abin da zaka duba da wanda ya san dalar da wanda bai san dalar ba ma, kowa yana cikin wannan abun, kuma kowa ba laifi tana taba shi ko yaya ne.
Allah ya kyauta.
Amin. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Za mu je ga shirin mu na gaba, wato Kuɗi Ke Magana. Idan kun shirya, bismillah.
To masu kallo, barkanmu da shigowa shirin Kuɗi Ke Magana a daidai wannan lokacin. Yau maudu'in namu shine wanda ya karkata a ɓangaren mata, wato mata da kuɗi, ko in ce yanayin ma'amalar mata da kuɗi. To tare da Dr. Aminu Idris Harbau za mu duba akan wannan maudu'i, sai ku biyo mu domin ganin yadda hirar tamu za ta kasance. Barka dai, Dokta.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. In an ganka an ga kuɗi, kuɗi ke magana.
Kwarai, kuɗi ke magana. Ka gyara yau gobenka a yau.
Gobanka a yau.
Haka.
To kamar yadda na faɗa, a yau a maudu'in namu zai karkata ne daga ɓangaren yanayin mu'amalar mata da kuɗi. Wato mata da kuɗi. Shin yaya mu'amalar mata da kuɗi take?
Eh to jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muke magana kullum, muna ta jawo hankali mu ga yadda zamu iya gyara goben mu a yau.
Alaikum salam.
So yau kamar yadda aka faɗa, mata da kuɗi.
Kwarai da gaske.
So a ma'amalar mata da kuɗi, tarihi ya nuna na tattalin arzikin ƙasa da duk wasu abubuwa daga ma'amala ce kamar akwai abin da ake cewa cordial relation, akwai ma'amala ce mai kyau.
Kyau.
Ma'amala ce mai kyau gaskiya.
To alhamdulillah.
Idan kuɗi suka je hannun mata, yawanci, ba mun ce duka ba, amma dai yawanci za ga suna ɗan samun natsuwa in suka je hannun mata fiye da a hannun maza.
A haka.
Eh, so ai mata sun fi iya kiyo. Shi kuma kamar yadda muka faɗa can, mun yi wani darasi akan muke cewa kuɗi kiwon su ake. So duk wani mutumin da yake kiwon su baya kashe su, to za su taru. To in suka je hannun mata, to suna ɗan samun riko, Eh, saboda ai mata sun iya reno.
Suna samun kyakkyawan riko kenan. To ba da wannan, wani irin tasiri kuɗi yake da shi a hannun mata?
A'a, ai tasiri ne mai yawa, saboda ita mace, kamar yadda aka nuna duka bincike na masana tattalin arzikin ƙasa da masana halayyar ɗan adam da ma yadda mu'amala ta nuna cewa idan aka samu mace ta gari wadda ita ce za ta ba gida natsuwa, to kuma a ce tana da abin hannunta, tana da kuɗi a hannunta wanda za ta iya maganin matsalolin gida ba tare da mai gida ya sani ba, to ai wannan gida zai yi kyau fiye da yake tsammani.
Wato shi in na fahimce ka kenan, banda halayya irin ta mata ta gida wanda za su taimaka domin gida ya ci gaba ko kuma ya durƙushe.
In akwai kuɗi a hannunsu.
In akwai kuɗi ma, shi ma na biyo baya.
A ƙwarai da gaske, a ƙwarai da gaske. Ai yawanci in kika duba yawanci abin da ke faruwa a gidaje, ko da Allah ya sa akwai sauran matsaloli, amma za ki ga rikici na kuɗi yana taka mu'amala sosai fiye da yadda ba. Idan kika duba, ki ɗau mace guda biyu, wannan tana da 'yan kuɗaɗe hannunta, wannan babu gari a hannunta.
Akwai abubuwa da dama a fannin wannan ɓangaren. Shin akwai abin da ya bambanta wato mata da maza wajen mu'amalar kuɗi?
Ai an yi ittifaki, idan kana son ko mukamin gwamnati, za ki ga idan aka ce yau ga mace tana a wani mukami kuma akwai mu'amala da kuɗi, in dai kai abokin aikin ta ne, za ga mata suna taka tsantsan fiye da yake tsammani a harkar kuɗi fiye da maza, saboda ita mace ai tana da kunya da kuma tsoro da raunin cewa kada a zo a ce ina wannan kuɗin, babu.
Babu. Musamman ma in ba ta aro aka yi ta juya.
Ko ba aro aka bata ba, ko da ajiya aka bata, za ga sun fita tsantsan fiye da maza.
kaffa kaffa.
So an yi tufaƙin ma mata sun fi maza amana a harkar kuɗi. Ba ina cewa ba mata marasa amana ba. Ina fata kada maza su yi min wata fasara, amma dai aka duba amanar, a ce ga mata masu amana 10, ga maza masu amana, in aka tara mutum 10, to za ga sai an samu matan da suke da amana sun fi maza yawa.
A wannan gaba bari mu je mu dan sha ruwa, muna dawowa.
Na'am, masha.
Masu kallo, shirin Kuɗi Ke Magana kenan inda muke tattaunawa tare da Dr. Aminu Idris Harbau a cikin maudu'inmu na wannan rana, wato mata da kuɗi. Da wannan wato ɗazu kana mana bayani akan yanayin ma'amalar mata da kuɗi. Kuma ko in ce bambanci tsakanin maza da mata akan ma'amala ta kuɗi. To yanzu me bincike ya nuna Akan amanar ko kuma amanar mata da kuɗi, banda wannan.
Yanzu misali,
Tunda duk ka haɗe mana gaba ɗaya, to yanzu za ka ɗan bambanta mana ne.
Da yanzu aka zo ka yi abin da ake cewa empowerment, mace ka ba ta naira misali 100,000, namiji ka ba shi naira 100,000, ka koya musu sana'a iri ɗaya. Kila bayan shekara ɗaya sai ka zo ka nemi cikin matan nan guda 10 da ka ɗauko, maza guda 10, kowane ka ba shi 100,000 ɗari. To in dai da za bincike ya tabbatar cewa yawanci za ga matan sun fi ɗorewa da sana'ar, mata sun fi ɗorewa ko mun kankanta ta sun iya reno gaskiya. So kawai dai society mu ne da baya kallon matan ya ba su muhimmanci da ya kamata.
In na fahimce ka, akwai zaka gani mace tana da ɗan ƙaramar riba a cikin gida, zaka ga ta bunƙasa.
Ta bunƙasa. Yanzu ki duba, ki shiga cikin garin nan, ki gani duk manya-manyan ɗarukan taro ɗin nan, na zagaya na yi kuturin nawa, za ga duk yawancin manya-manyan ɗarukan taron da ake cewa event center, yawancin su na mata ne.
Za a ce na wance ne, na wance ne.
Yanzu za ga Restaurant irin na wajen cin abinci ɗin nan, za ga na mata ne. Ba tale nake ba, amma dai suna nan, an riga an san su, ba suna za mu kama ba, amma dai za ga yawancin su za ga na mata ne.
Da manyan shaguna.
Wanda yake so zai iya, ina ce cikin garin, ina nufin garin Kano misali. Yau to za ga haka. So idan mace ta samu kuɗi, to kuma aka ko ba aka ba ta horo, kuma aka samu jajirtacciya, to suna ba da mamaki gaskiya.
To mu kalli wannan ɓangaren, wani irin kurakurai yawanci mata suke yi a wannan lokacin?
Eh, yawanci akwai kurakurai guda biyu da suka fi. Yawanci da yawa mata suna fara sana'a da tunaninsu ba tare da sun samu wani mentor, wato wani wanda zai koya musu ko zai jagorance su ba. Saboda ai mata suna da wata kamar ai isa isa haka, sai ki gani ai
Za su ce saboda ni ma na isa, kuma sai an samu wanda zai bi bayana.
To bincike ya nuna cewa ba sosai suke ladabin da za a koyar da su ba, ko su daɗe ana koyarwa, saboda kila yanayin su da shauran sauran abubuwa. Abu na gaba shine kuma shi ma wannan bincike ya tabbatar da cewa ko a al'adance da yawa, ko da tana da mai koyar da ita, tana da wanda ke jagoranta, tana da mentor, abin da ake cewa wanda ke jagoranta ta, so sai ga tana aje shawarar wannan shugaban nata ko wanda mai koyar da, tana ɗauka shawarar ƙawa. Ai ƙawa, kawar da ba za ta taimaka miki ba wajen ki zauna lafiya, wadda za ta sauke ki ga daga shawarar masana, ki gida wannan kawar. So da yawa kawaye suna sauke mata da kan abin da aka dora su. Abu ne wanda ya fi sauƙi, bincike ya tabbatar da wannan.
To bari mu Bari ɗauki da kai wannan bayanin, bari mu ɗauki irin gaba ba ma da matan ma da al'umma gabaki ɗaya.
So wannan su ne manya-manyan kurakurai.
Shin idan ka ga mutane, wani irin hali mutum zai iya fadawa idan har ya samu kuɗi kuma bai kashe su a bisa tsari ba?
Ai shi rashin kashe kuɗi a bisa tsari, ai abubuwa da yawa yake haifarwa.
Da yawa.
A'a, to bari mu ɗau ƙwaya uku kawai daga ciki.
Kaɗan daga ciki.
Na farko dai, duk mutumin da baya kashe kuɗi a cikin tsari, to kuɗi ba su zauna wajen shi ba. To da zaran ko kuɗi ba, kuɗi in sun zo suna tafiya, to ai kin ga akwai matsala. Shi da ya zama mai kuɗi yana da wahala. Kuma maudu'in nan gidan da muke shi, gyara gobenka a yau, to babu kuɗin, to ta ina za ka iya gyara goben taka? Domin shi gyaran gobe na nufin abubuwa da yawa. To da zaran baka mu'amala kuɗi yadda ya kamata, to goben ka fa zai wahala ta gyaru.
Ba za ta taɓa kyau ba kenan.
Zai wahala.
Tunda dama su kuɗi ana samun su ne domin a gyara.
Domin a gyara gobe. So abu na gaba shine kuma zai shiga cikin rikice-rikice marasa iyaka.
Daga wannan ya faɗa wancan, daga wannan ya faɗa
Na bashi, na kaza, na haka ma kawai sai ga yana jin haushin mutane. Sai ga kamar kai ne in kuɗin sun zo kai kake ƙwace masa, kuma kake ƙwace masa, saboda me? Baya da tsari. So duk mutumin da ya rasa wannan tsarin, ko duk mace, saboda yawan magana muke ta mata, duk macen da ta rasa tsari na kashewa, to za ka ga wannan matar, za ga lalle lalle akwai matsala. Kuɗi ba su zauna a wajenta ba. In kuma kuɗi ba su zauna ba, to gobe fa ba za ta gyaru ba.
Ba za ta gyaru ba.
Ita ce magana ta gaskiya. Ana neman kuɗi ne saboda a gyara gobe.
Gaskiya ne.
So abu na biyu su ne kuma shi in gobe ba ta gyaru ba, ok, kaga ba kuɗi, gobe ba ta gyaru ba. Sai kuma abu na ƙarshe shine mutum zai shiga rikici, rikice rikice kala kala, rikice.
Zaka ga kai kan karan kanka ma ka kasa gane kanka.
To da zaran an ce mutum ya samu rikici, ya shiga rikici, kuma sai samu abin da ake cewa psychological defeat. Sai ga ma duk duniyar kowa haushin sa yake ji, sai fara zargin wane ne, wane ne, wane ne, bayan tushen matsalar a kansa take, wato bai ma'amalanci kuɗi yadda ya kamata ba.
To bari mu kalli shin wani irin ilimi na musamman ya kamata a ce mace ta samu wajen mu'amalarta da kuɗi?
Eh, duka Tunda muna specifically ne akan mata, kamar yadda muka faɗa a kullum, duk mutumin da baya da abin da muke cewa tsari na kashe kuɗi, tsari na kiwon kuɗi. Saboda me? Idan ko da kuɗi sun zo wajenka, ko da baka iya kiwon su ba, to in kana kashe su yadda ya kamata, to da sauƙi. To duk mutumin da yake so ya mu'amalanci kuɗi, duk macen da take so ta samu mu'amalanci, na farko sai ta samu ilimi na me, na tsarin yadda za ka kashe, abin da ake cewa budget ko scale of reference, kamar ka auna, ka sa abin da ka duba kuɗin da kake da shi, kuma sai ka duba abin da za ka to da ka yi abin da ake cewa budget, ka dai tsara yadda kuɗinka suke zuwa da kuma yadda suke fita.
Da kuma ka auna abubuwan da za ka yi da
To in ka samu wannan tsarin, wannan ilimin yana da muhimmanci. To daga nan abu na gaba sai kuma ka samu ilimin kiwon kuɗi. Shi ilimin kiwon kuɗi wani abu ne, wato duk kwabon da zaka kashe sai ka lissafa, to shi kuma wannan kwabon in ka kashe shi nawa zai dawo?
To
Idan kwabo za ka kashe shi ba zai kawo wani ba, to mutuwa zai.
Gashi lokaci ya cin mana a daidai wannan lokaci.
Masha alhamdulillah.
Na san mata na gida waɗanda suke a tare da mu a daidai wannan lokacin sun ilmantu da wannan ilimin da malam kuma da shawarwarin da malam ya bayar. Muna godiya a halin yanzu.
Masha Allah, Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin Kuɗi Ke Magana, da fatan kun ji daɗin kasancewa ta.
Na muka gama kallo a zangon da ya gabata, kuma tabbas suna magana a Najeriya, muna jin su da kowane yare, duk da muna ji a jikinmu. Kusan kowa a yanzu ya fahimci yaren kuɗi, ko ba a gaya maka ba.
Ni daga A jikinmu sai ka bani dariya.
Ko ba a roƙe ka ba. Ba kya ji ne? Wato a wani abokina ke ban labari, yana gurin aiki, sai mai ɗakinsa, kin san gas ya iya bazata, sai take ce masa ai gas ya ƙare, kaza kaza. Sai ya ce mata to da Allah a sami abin hawa a je gurin, zai magana a gurin, zai tura kuɗi. Da aka gaya mata farashin gas, ya ce da ta gure ko ba gida da take gaya masa, ce ta dinga tunani, shi kansa mai gas ɗin mamaki yake yi. Tana mamakin so abin da ake cika wannan silindar da shi ya kai haka. So wannan kaɗan kenan.
Ƙwarai da gaske.
Da kamar ina jin wani wanda yake aiki a daidaita sau da yake magana cewa akalla a kullum abin da yake tanadi na yara wanda kila ba su fi guda biyu ba, kullum yana buƙatar akalla 1,500. Shi ba shi yake amfani da daidaita sau ba, kawai aikin dare yake nemi wannan kuɗin ya ci. Sai yake ce kaga wannan fa akalla a wata kana buƙatar wajen 45,000 kenan.
Ya kawo.
Sai yake ce mana albashin wani kenan. Nace a'a, akwai masu albashin 30,000, in ka cire kuɗin kamar transport da sauransu, kila abin da zai karkare da shi bai fi 20,000 ba. Ta ina wannan zai fara?
In ma ya karkare da shi ɗin kenan.
Ya za ki ce wannan bai san yaran kuɗi ba?
In ma ya karkare da shi ɗin kenan. Kaga ko ai da gaskiyar ka muna ji a jikin mu.
Allah ya kyauta. Masu kallo, bari mu sada ku da Zainab Baba Aliyu a zangonan na Faɗi Ra'ayinka.
Kuma je bara gurin yaran mata, la'asar ta yi kyan maza kyawun mata, la'asar ta yi kyan maza kyawun mata.
To watakila ne abin da zan ja hankalin 'yan uwa Hausawa shine Bahaushe ne kaɗai ya sifanta da sifa guda biyu. Sifa ta farko tausayi, sifa ta biyu rashin tausayi. Sifar tausayin Bahaushe ita ce take sawa yau ka ɗauki yaro ɗan ƙanƙani wanda ba zai iya wa kansa wanka da wanki ba, ka jeho shi cikin al'umma ka ce ya je ya koyi karatu. Tausayin Bahaushe zai sa matar gidan in yi bara ta ji shi, sai ta kira shi ta ajiye masa sharaɗi: kullum ka dinga zuwa min cefane, kana zubar min da shara, kana karɓar abinci. Ana nan wannan yaron sai ya zama wani abu a duniya. Kaga tausayin Bahaushe ne yasa wannan mutumin ya rayu, amma rashin tausayinsa ne yasa ya miƙa masa roba ce ungwaci da kanka ka yi karatu ka zo ka zama malami.
Kuma ya kamata daga yau kowa in ya ga abin da bai kamata ba ya magana, saboda kamar yadda Professor Aliyu ya yi magana, ya nuna cewa ya ba da misalin matashin da a unguwarsu kowa yana ganin shi cikin shiga mara kamala, mara kyau, amma ba wanda ke mishi magana.
Na ba da misalin yadda makwabta ke zama su ci tare, su fahimci juna, a gane lafiya da kuma ciwon ɗaya daga cikin makwatar da ake zaune da shi. Kuma in halin taimako ya yi, ana taimakawa tsakanin makwabta. Wannan al'adar ta kawai a yanzu, kuma yana da kyau al'umma su yi ƙoƙarin farfado da ita domin taimaka ma juna. Taimakekeniya ita ce rayuwa.
A hakika wannan taro mai matuƙar mahimmanci ne. Abu na farko da za mu shine mu jinjina wannan ƙungiya da wannan makaranta ta FCE Kano da suka yi ƙoƙarin haɗa wannan taro mai matuƙar mahimmanci, ba don komai ba, duba ga yanda irin yanzu yanda wasu irin wasu abubuwa na al'adunmu na Hausa.
Suka karkace ta yadda muka ajiye da mu da yaranmu da mutanenmu. Za ga wani lokacin ma kunyar nuna kan muke a matsayin Hausawa, ko a maganance, ko a suturance, ko a al'adance. So irin wannan tarukan da ake yi su ne wato abubuwan da za su ba mutane ƙwarin gwiwa cewa mu dawo mu san mu fa Hausawa ne, muna da al'ada, muna da tarbiyya, muna da yanayin kayan da muke sawa da abincinmu da yadda muke magana da yadda muke rayuwar mu gaba ɗaya. So muna ƙara ba da jan hankali da kuma ba da ƙwarin gwiwa akan wannan tafiya da wannan ƙungiyan. Allah da cikin ikon Allah, duk wani taimako da ake buƙata namu, na lokacinmu, na tunaninmu, na ƙarfinmu, na komai, za mu bayar domin a bunƙasa wannan tafiya. Ubangiji Allah ya jagoranci, Allah ya ƙara taimakon mu. Assalamu alaikum.
Wannan makasudin shirya wannan taro wanda muke shiryawa duk shekara, muna yin shi ne domin ƙarfafawa ɗalibai wajen dagewa da karantar wannan harshe namu na baya-baya da ake yi da shi, wanda ake gani kamar wani harshe ne wanda a yanzu yake abin kyama, aka ɗauki yare na Turanci shine abin yaɗawa a duniya. Wanda muna yi ne mu nuna Hausawa suna da al'adunsu kala-kala, wanda in muka riƙe wannan al'adun namu sun isa mu yi rayuwarmu ba tare da mun aro wata al'ada daga wasu yarukan ba. Wannan shine makasudin da yasa muke wannan taro.
Gaskiya Hausawa da Hausa, yarenmu na Hausa yare ne mai muhimmanci da ba da gudunmawa ga al'ummar mu Hausawa. Sannan kuma al'adunmu da suka gabata a gurin nan, na tabbata ku shaida ne, kun ga yadda suka nishaɗantar, suka sa wasu abin ya ba su mamaki, ya sa su suka nishaɗantu.
Alhamdulillah, ai a ce kwaleji ko ba ta yi komai ba, idan a ce shugaban kwaleji zai zo da kansa, ko kuma wani uzuri ya sha gabansa ya kasa zuwa, a ce turo mataimakinsa, to kaga ko daga nan bayan wannan kaga magatakardan makaranta, wato rijistara, shi ma ya zo. Sannan alhamdulillah, yanzu dubi sauran mutane baƙi da wasu ba su taɓa shigo a kwalejin nan ba, akan dai su shigo da niyyar aiki. Alhamdulillah, kaga sun shigo, ga 'yan jaridu kun shigo, ga jami'an tsaro na aka sani da wanda ba aka sani ba, ga iyayen ƙasa sun zo, ga kuma sauran wasu 'yan kasuwa da suka zo.
Taro sai godiya, tun da Allah ya sa an yi taro lafiya, an gama lafiya. Kuma babban abin da muke so shine a fito da manya-manya ko kuma muhimman al'adun Hausawa masu kyau, waɗanda za a yi koyi da su, waɗanda ya kamata al'umma su sani. Wa dama irin wannan taro ana yin sa ne saboda a fito da al'adar Hausawa masu kyau, a yi koyi da su, a faɗi al'adar Hausawa waɗanda ta gurɓace, don yara su kauce wa waɗannan mugayen al'adu.
To, tsari ne da sai an shigo da shugabanni, sai an shigo da magabata, kuma sai an riƙa irin wannan tarurrukan na tambihi domin faɗakar da mutane su fahimci mahimmancin wasu daga cikin al'adun Hausawa.
Ya gaskiya akwai, duk da cewa an riga an san kafafen yaɗa labaru su ne wuraren da ya kamata su bunƙasa wannan. Wani lokacin mu kan kafafen yaɗa labaru mukan ajiye wasu abubuwan duba da yanayin rayuwa ta canza. Ga kalli matasanmu da manyanmu da kowa, muna ajiye al'adunmu. Saboda haka wani lokacin a matsayinka na mai ƙoƙari ko ma'aikacin yaɗa labari, wannan baya baka damar da zaka faɗa abin da kake so ko ka aika saƙon da kake so. Idan da mu ma'aikatan watsa labarai da kuma jama'ar gari da kowa da matasa da manyanmu za mu dawo kan wannan, to na tabbata insha Allah abubuwan za su gyaru insha Allah.
Eh, abin da ya kamata idan muka ɗauki bayanan da Dr. ko Professor Aliyu Ma'azu na Jami'ar Bayero ya yi, shine cewar muna da duk al'adun nan namu, duk hanyar gudanar da rayuwa muna da ita. Amma menene abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya? Shine haɗuwa da baƙi da muka yi, musamman Turawa. Shine abin da yake mana illa. Muna watsar da namu, muna ɗaukan nasu, kuma nasun har yau da muke ɗauka ba mu iya ɗaukan ba. Mun yadda harshen mu yanzu magana ake, kamar farko da zan yi magana ko na fara faɗan department da Turanci, ko kai mun ko ka ɗan taɓo ni na gyara. To haka wajen abinci, wajen cin abinci, kaga yi magana akan cewar ya kamata a ce ciyayya da ake yi, mai shi da mara shi za a zauna a ci tare, saboda kowa asirinsa a rufe, gidana an girki ko ba a yi ba, ba wanda ya sani. To amma yanzu ga ko a cikin gida kowa plate ɗinsa yake ɗauka shi kaɗai ya ci, ba a sa hannu a ci abinci tare. To so haka gaskiya shine yanzu babban ƙalubalen da ke gabanmu mu malamai na kwalejoji da jami'o'i, ko ma in ce tun daga makarantun sakandare, a dinga nuna ɗalibai cewar ya al'adar Hausawa take ta asali. Wannan al'adar na alhamdulillah da aka duba ta za a ga cewa tana kamanci, abubuwa da yawa suna kamanci da koyarwar addinin Musulunci.
A tsokacin da zan yi a kai, duk makalolin da suka gabata a wannan taro, duk wani ɗan Bahaushe ya san inda makalar ta gabata a kai, kuma ta nuna yadda Hausawa suke da muhimmanci a cikin al'umma.
Wannan shirin da muke don gudanar da taro nan gaba shine ba wani abu ba ne ba dama wanda ke gudanar da wannan taro illa asusu wanda wannan ƙungiya take nema daga waje da kuma cikin makaranta. Wannan shine ke ba mu damar da duk shekara mu gabatar da wannan taro namu mai albarka.
To madalla Zainab, sannu da ƙoƙari, muna godiya ƙwarai da gaske. Ya kake gani akan wannan al'amari?
Mu kalli al'ada, mu kalli da aka ware lokaci na musamman musamman kamar irin wannan kwaleji domin kamar mu ce celebrating ga wato a yi wani biki ko wani gangami akan abin da ya shafi al'adu.
Al'ada.
Wannan ya tuna mun da wani abu da na gani, ya bani dariya, ya bani mamaki. Ina ganin kamar ko a Zamfara ne ko a Gusau aka yi wani biki wanda kin san mukan yi night night kaza, a ce Arabian night, a ce waye.
A yi nan, a yi nan.
So na ga wasu sun yi wani biki, kuma mutumin babba ne ma ina ganin a shekaru, saboda daga ganin abin nan din, amma shiga aka yadda kika san wato kamar Shah Rukh Khan ne na ɗaya watan da ake haɗa kamar Kajol.
Eh, Kajol.
To ni dai a cikin jawaban da aka yi ta da har da Dulhaniya, ni dai na ji Dulhaniya a cikin.
Shi kaɗai ka riƙe?
Za su akwai
Da fatan dai ka san me zai cira translation ɗin shi.
Zan ga maki.
Kawai dai.
Dulhani. Allah ya kyauta.
Amin, amin. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Mun yi farin ciki, mun yi murna ƙwarai da gaske da kasancewa tare da ku. Da fatan za a fara wannan mako lafiya, za kuma a ƙare shi lafiya. Allah ya ba mu kowa sa'a, 'yan kasuwa, ma'aikata, 'yan makaranta, Allah ya ba mu kowa sa'a. Za ku iya kallon shirye-shiryenmu, ku ƙara kallo a manhajar mu ta Arewa 24 on Demand. Haka zalika kuma akwai shirye-shiryenmu a kan kamfanin tunamun.
Wato ba kin ci gaba kina ta jawabi.
Tuna mun kai ne Bahaushe.
Akwai a manhajar YouTube, tun ce in gaya maki manhajar YouTube.
Yawwa,
Okay, ke okay, ga mun ke. Ni ne Bahaushe.
A bashi zai ba.
Ok, za ta yi mana bayani nan gaba.
Ni ba Fulatana ce.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin abokin aiki, bakin da muka kasance tare da su da abokan aiki na bayan fage, muke bankwana da ku a daidai wannan gabar. Ku huta lafiya.
Sai an jira.
Wassalam. Sajan ke sajan he Dulhaniya Dulhaniya.
Shi kaɗai ka riƙe.
Ya kansa.
Wai me yake damun wannan abin ne? Ɗan ƙarami ne.
Kuma zai ringa taɓa miki maki maki ba a hankali.
Shi ne ai.
Duba, dan sa gefen nan daga ciki. Gefen can.
Wanne?
Kan gefen dan sa shi ya shiga ciki.
Ya shiga nan?
Eh.
Haka?
Dan shiga ciki, ciki rigar.
Oh.
Eh.
Haka?
Yawwa.
Dan yi citin da shi.